Sojojin Najeriya, don ubanku ku tashi daga bacci, don ubanku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa baƙaƙen kaya, yara sun gaji da asaran iyayensu, yara sun zama marayu, mata sun zama gwauraye. Don ubanku ku tashi daga bacci. Yara sun zama abun tausayi, yara da yawa ba su da uba ne sakamakon an kakkashe musu iyaye. Don ubanku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa baƙaƙen kaya. In kuka yi wasa yanzu kowace mace za ta daina auren soja. Don abubuwan da ake yi da sojoji, mata da yawa sun zama gwauraye, mata da yawa sun zama ba su da mazaje, mata da yawa an kakkashe musu mazajen su kuma sakamakon wa'annan 'yan duruwa suna kakkashe musu mazaje. Yara da yawa sun rasa iyaye. Don ubanku ku tashi daga bacci. Sojojin Najeriya, don ubanku ku tashi daga bacci. Ina jiragen da aka kawo muku? Ina jiragen da aka kawo muku? Don ubanku ku gaya wa kwamandan sojojin Najeriya a ba ku oda domin ku je ku kakkashe wayannan mutanen. Don ubanku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa baƙaƙen kaya, yara sun gaji da zama.
Duk duniya ba abun baƙin ciki da abun takaici a ce mace tana kallo mijinta ya mutu a dokan jeji a wulaƙance, wanda bata taɓa tunanin wannan abin zai faru da ita ba. Mace ce masu ‘ya'ya da iyali da yara, masu izza da gida da kuɗi. Yau a wayi gari a ce mijinki an kama shi, an ɗaure shi a sarƙa a cikin dokar jeji, sauro ya ciza, kunama ta ciza, duk wani abu na ƙwarin jeji ya ciza. Amma duk da haka ba a zo an cece shi ba. A gabanki ya faɗi ya mutu, ya mutu a gabanki, kuma a ɗauke shi a zo a jefar da shi, daga baya zuwa a yi jana'izarsa. Me ya amfanin gwamnatin Najeriya? Me ya amfanin? Wallahi ba za mu taɓa zargan kowa ba, illa iyaka mu zargi gwamna Dikko Raɗa, gwamnan Katsina. Gwamnan Dikko Raɗa yana ɗaya daga cikin da wanda ya sa dalilin wannan bawan Allah ya bar duniya. Kuma sannan abu na biyu shine, ina so me amfanin abokantar sojojin? Me amfanin sama da share shekara 35 da bawan Allah nan yayi yana mulki, yana aikin soja, yau ya shiga cikin jarabta, a ce ba za a bashi support? Idan ba ku ba da support wajen kwato shi da ma'aikata ba, ku ba da dama a je a karɓo shi da kuɗin da ya nema da kansa mana. Idan gwamnatin ba za ta iya zuwa ta kwato shi da ƙarfin soja ba, tun da soja ne, sun zama 'yan daudu, sojojin sun zama wulakantattu, sun zama tsinannu. Yau masifar ba akan talaka ba, akan nasu ma ba za su iya tsiratar da shi ba. To ku ba da dama a cikin dukiyar da ya mallaka a je a karɓo shi mana. Amma kuka ja baki kuka yi shiru, ku ba ku je kun karɓo shi ba, gwamnatin Katsina bata je ta karɓo shi ba, ba ku ba da dama kuɗin da ya mallaka ya nema. Na rantse da girman Allah, a lokacin da bawan Allah nan yake da rai, na rantse da girman Allah ya yadda ya ba da dukiyarsa ga baki ɗaya wanda ya mallaka wajen cetar da ransa da na matarsa. Amma kuka ƙi, kuka ƙi. Yanzu gashi nan a banza ya je ya mutu, kuma kun zo kun dame mu da surutun banza da surutun yofi. Yan ta'adda kawai. Gwamnan Katsina shine ɗan ta'adda. Sannan kuma ba mu ga amfanin 'yan daudin sojojin Najeriya ba. Ina abokantar sojan take? Ina aikin da ya yi? Ina manya-manyan abokanansa? Ina yaransa? Ina matansa? Kun cuce sa, kun ci amanarsa. Ba abin da za ku gaya Allah. Ku da kanku ko kashe kanku, ko kashe shi. Ku da kanku kun san yadda Najeriya nan take, kun sani, kun san yadda ta'addancin nan yake, kun sani me suke buƙata. Kuɗi ne. Bawan Allah nan yana da kuɗi, ku ba da kuɗin. Tunda ku Allah ya sa ba ku da zuciya, ba za ku iya zuwa, kun zama ƴan daudu mata, ba za ku iya zuwa karɓo shi ba, sai ku yi amfani da dukiyar da Allah ya basa. Amma cikin ikon Allah, abin takaici, abin bakin cikin ma, a gaban matarsa, abin da ya riga ya shiga cikin record ɗinta, har ta mutu ba za ta iya manta ba. Wallahi matar nan ba za ta yi dogon rai ba. Wallahi wannan abin shi zai tafi da ita. In ku ba ku san meye mutuwa ba, ba ku san me ake ji wajen irin wannan masifar ba, wallahi azin ku je ku samu wanda suka gani da idan su. Shi yasa shi matsalar dan arewa, masifa in dai bata zo kansa ba kawai ƙarya ce, ƙarya ce. Amma idan ta zo kansa, yanzu kaga ƴan uwansa da ƴaƴansa yanzu za su dinga jin abin da wasu suke ji. To abin da muka nema muka rasa kenan. Masifa in bata zo gunka ba, ƙarya ne, tatsuniya ce kawai. Wallahi a yanzu gwamnan Katsina na ɗaya daga cikin wanda ya sanadiyar mutuwar wannan bawan Allah. Abu na biyu kuma, sai 'yan daudin sojojin Najeriya, ba ku da amfani. Ina abokanansa? Me amfanin ku? Yau in ma gwamnatin bata ba da dama ba, ku a tsakaninku wanda ya yi aiki yana da abokanai sama da shekara da shekaru, manya-manya ne, ba za ku ba da dama wajen kwatarsa ba? Idan kuna tunanin cewa ba za ku iya karɓo shi ba, to ku ba da dama mana a kuɗin da ya mallaka ya karɓo kansa, idan gwamnatin ba za ta yi ba.
Amma ina ji gwamnan Katsina ya ce fa shi ba zai ba da dama ko ya ba da kuɗi a ba a kai wa ɗan ta'adda ba, amma idan an kashe ɗan ta'adda zai kula da iyayen, zai kula da iyayen waɗanda aka kashe wa ɗan ta'adda. To gwamna duk ɗaya, yanzu an kashe soja, an kashe janar, sai ka je kuma ka kula da iyayen. Abun kunya kawai. Allah isa mu wallahi. Ubangiji Allah ya sa ya zo kanku da ƴan uwanku da matanku da danginku wanda kuka fi so, kuka ji, kuka fi ji a ranku. Ubangiji Allah ya sa wannan ta'addancin ya zo kansa tunda ya zo kanku, tunda mun tabbatar ba so kuke ya ƙare ba, ba so kuke zo a zo ƙarshe ba. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, Allah sa yanda wannan abin ya faru da wannan bawan Allah, duk wanda suka san suna da hannu, suna da sa hannu da yanda za su yi wannan abin ya ƙare, ko kuma suna da hannu akan 'yan ta'addan nan, Ubangiji Allah ya jarabce su kafin su bar mulki ko kuma kafin su bar duniya, ya jarabce su su ma su ya aikin nafin ɗinsu ko danginsu ko uwarsu ko ubansu ko danginsu, wanda dai za su ji a ransu tabbatar da cewa da gaske ana jin ɗacin abin da ake ji. Allah ya san mu.